Jiya muna kan wajadaka dallan ko?
Na'am, algatu malam.
Fahadi.
Na'am.
Nake hakaitar muku da hikayar abin da ya faru a halin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Na'am.
Ana halin ƙuruciya.
Na'am.
Nake cewa Shehu Maturidi ne ya kawo, Shehu Fakhruddin Razi ne.
To.
Shehu Fakhruddin Razi ne a cikin Futuhul Mafatihul Ghaibi.
To, na'am.
Tafsirinsa.
To, algatu malam. Na'am.
A ciki ya kawo haddama wata riwaya marfu'a ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Na'am.
Wacce lafazin ma riwayar yake hawa kwabo da kwabo kan abin da ayat take faɗa.
Na'am.
Ya kawo riwaya da aka ce shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yana cewa daliltu an jaddi Abdul Muttalibi wa ana sabiyun.
Na'am.
Da'i'un. Kadal judu yaqtuluni fahadani Allah.
Allahu akbar.
Aka ce shugaba ya ce ina yaro mai ƙanƙanta shekaru, irin yadda yara sukan bata, sai shugaba aka kasa gane hanya.
Na'am.
Ya ce ya je ta tafiya ya rasa gane hanyar gida, ya ce yunwa kamar ta kashe shi.
Allahu akbar.
Ce yana cikin haka sai Allah ya shirye shi.
Allahu akbar.
Ya kawo masa yayewa.
Na'am.
To ita kuma wannan yayewar ta inda ta zo, akwai wata riwaya ita kuma da ta yi bayani.
Na'am.
Akwai wasu riwayoyin suna nuna cewa mubasharatan Ubangiji ya kimsa wa shugaba hanyar da za a bi a koma Gida a tafi wajen shi Sayyidina Abdul Muttalib.
gida. Na'am.
Akwai kuma wasu riwayoyin da suke nuna cewa a'a, takan wasita. Kuma da Allah ya tashi sai Allah ya turo mafi gabar maƙiyansa.
To.
Abu Jahal.
Subhanallah.
Shi aka turo shi je tsinto ma'aikin Allah ɗin.
Ba ya gaya masa.
Bayan Makka ta riga ta ruguntsime ta ruɗe, hankalin Abdulmuttalibi ya tashi, ya je ɗawafi ga Ka'aba, ya yi ɗawafi bakwai, ya ƙanƙame ɗakin Allah, ya rungume ɗakin Allah, yana kururuwa ga Allah.
Allah Allah.
Yana roƙon Allah ya komo masa da Sayyidina sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Rasulullah
Ana cikin wannan hali, Ubangiji a hakamul hakimina sai ya kada Abu Jahal inda shugaban yake.
Na'am. Na'am.
Sai ya kaci da ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka sai ya ɗauko shugaba. Amma da ya tashi ɗauko shi sai ya kuturna ma'aikin Allah.
Na'am.
Sai ya sa shi a bayan taguwar, sai taguwar sai ta ƙi miƙewa.
Wane mutum? Wane mutum?
Yayyayyayyayi, taguwar sai ta ƙi tashi.
Ba ya gaya masa.
Ba ta tashi ba sai da ya zama maimakon ya kuturna ma'aikin Allah, sai da ya komo da ma'aikin Allah gaba.
Wane mutum?
Ya ɗora shi a gaba, ya zama shi shine a bayan.
Ja gaba.
Sannan ta tashi.
Ja gaba. Sayyidu sadati.
Da haka da ya zo, amin, da ya zo ya samu Sayyidina Abdul Muttalibi, ya ce to ga ɗanka ne, ce amma wannan ɗana ka kuma ba mu san me za mu gamu da shi ba daga hannunsa. Ya ce ba mu san me za mu gani ba a wajen ɗan nan naka.
To.
Abdul Muttalib ya ce me ya faru?
To.
Ya ce kaji kaji, ai da na tashi ɗauko shi, da na sa shi a bayana, taguwa ƙin tashi ta yi. Nai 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 ta ɗagawa da ni da shi, sai da na mayar da shi a gabana.
Wane mutum?
A sannan ta ɗaga.
Wane mutum?
Amin.
Wane mutum?
Shi ne Sayyidina Ibnu Abbasin, amin, yake cewa wato wannan ya zama wato kwatankwacin abin da Allah ya ga Sayyidina Musa.
Na'am.
Gashi Allah yana cewa inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina.
Na'am. Na'am.
A lokacin da aka sa ta ta je ta jefa shi a cikin ruwa, ya zama ya ɓace mata. Ubangiji da ya tashi komo mata da shi, ta hannun waye komo da shi? Ta hannun maƙiyinsa.
Number one.
Fir'auna. Fir'auna aka sa ya komo mata da shi.
Wane mutum?
Ta kan Fir'auna wannan alƙawarin na inna radduhu ilaiki.
Na'am.
A hannun Fir'auna Allah ya cika wannan alƙawarin.
Gaskiya ne.
Shi kuma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama sai aka sa shi kuma cikar hidayar komo da shi wajen Abdul Muttalibin, shi kuma sai ta zamo a hannun Abu Jahal. Allah mai yanda ya so.
Lallai lallai.
To shine Allah yake cewa wajadaka dallan fahadi. Kuma kamar da nake gaya muku daga shekarun da Allah ya tsinka da ni akan wannan riwayoyi, wannan riwayoyi su suka fi dacewa da siyaƙin wannan sura. Allah yana faɗa ko wadduhi wallaili idza saji ma wadda'aka rabbuka wa ma qali wala lakhiratu khairul laka min aluli wala sawfa yu'tika rabbuka fatardi. Sai ya ce alam yajidka yatiman fa'awi wajadaka dallan fahadi wajadaka a'ilan fa'aghni fa amma al-yatima fala taqhar amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Sadaqa Allahu al-azim.
Makalli jumlar wannan sura.
Lallai lallai.
Amin. Me suran nan ta kunsa ne bayan sauran baye-baye da aka zayyano an ba wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tunasar da shi baya ake tarihin tasowarsa.
Gaskiya ne.
Wannan sura sira take bamu ta yaya manzon Allah ya taso.
Lallai lallai.
Wasu abubuwa da Allah ya yi wa sayyidina Rasulullahi na karimci, na baiwa, tun a halin tasowarsa, tun a halin ƙuruciyarsa. To kaga ya zama shi ma wannan a wannan layin yake, kaga shi kenan sura ta gama gamewa, ba wata gambiza a cikin ta.
Gaskiya ne, gaskiya ne, yayi muɗabaka.
Alam yajidka yatiman fa'awi, kaga zancen tasowarsa ake. Shine kuma aka sake tuna masa a halin ya taso yana marayan kuma wajadaka dallan, wata rana ba ya Rasulullahi ka taba rasa hanyar gida fa, ka shiga cikin wahala daga laɓaita, fahade, Ubangiji ya shirye ka a hannun maƙiyinka, aka mayar da kai gida, aka mayar da kai wajen kakanka Abdulmuttalibi.
Gaskiya ne.
Wajadaka a'ilan fa'agni, duk a wannan wato yanayin ake magana. Ya same ka cikin halin fatara, cikin halin rashin abin hannu.
Na'am.
Ubangiji ya wadata ka da wadatawarsa.
Na'am.
Amin. To, da haka wannan tawili ya fi kusa daga dukkan tawilan in na zahiri za mu ɗauka.
Haka fa.
Duk tawilan zahiri da aka ba wannan aya, wajadaka dallan fahade, babu mai dacewa da siyaƙin surar da ayoyin wanda suka gabace ta da wanda suka biyo ta kamar wannan mai bayanin tarihin na abin da ya faru a rayuwar shugaba yana a halin ƙuruciya.
Gaskiya ne.
Sai dai kuma an za mu karkata ga tafsirin ahlul isharati, ahlul lahi.
Iyayen namu.
Nasu tafsirin kuma duk ya fi kowanne daɗi.
Gaskiya ne. Wane mutum.
Wajadaka dallan fahadi, ya same ka zautacce wanda ya nitse a cikin kogin soyayya da bege na Ubangiji tabaraka ta'ala, fahade, ya shirye ka zuwa ga sanin Allah tabaraka ta'ala, ya sanar da kai zatinsa.
Allah. Wane mutum.
Amin.
Na'am.
Shi ma kuma gashi tafsiri ne wanda ba da ka suka kirkire shi ba, gashi can innaka lafi dalalikal qadim.
Dalalikal
Amin amin.
Na'am. Wa misluhu inda hadha qawluhu inna lanariha fi dalalin mubin.
Irin wannan ne a irin wannan ma'ana, yawwa, kaga shi ma gashi a haƙƙin Zulaikha.
Na'am.
Inna lanariha fi dalalin mubinin.
Mubin.
Wannan wani dalalu suke gaya mata? Ai bege, soyayya shi suke nufi.
Na'am. Na'am. Na'am, ai mahabbatin bayyinatin.
Eh, wato soyayya zazzafa wacce ta an kasa ɓoye ta, ta fito sarari.
La ilaha illallah. Wa qala al-Junayd.
To shugaban ɗa'ibar ya faɗa.
Wa wajadaka mutahayyiran fi bayani ma unzila ilayka fahadaka li bayanihi.
Cewa Ubangiji yana nufin Ubangiji ya same ka mai ɗimuwa a cikin bayanin abin da aka saukar gare ka, sai Ubangiji ya shirye ka ga bayaninsa.
Liqaulihi.
Saboda faɗin Ubangiji.
وأنزلنا إليك الذكر الآية.
Litubayyana lin-nasi ma nuzzila lahum.
نعم، إليه.
Ko ma nuzzila ilaihim.
Allah ga mutum.
Mun saukar maka da Alƙur'ani dan ka bayyanarwa da mutane abin da aka saukar musu. Wannan tana daga ayoyi masu nassantawa akan hujjar sunna ta Sayyidina Rasulullah. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim.
ما نزل Na'am.
Da Alƙur'anin ne yubayyana kuma ma nuzzila ilaihim ɗin koko da me?
Da zancen bakinsa.
Ai kaga ba da Alƙur'ani ne zai yi bayanin kuma ƙur'anin ba. Da me zai bayanin ƙur'anin?
Na'am.
Da sunna.
Gaskiya ne.
Da bayanin bakinsa. Da ayyukan gaɓoɓinsa. A aikace ya gwada musu abin da Alƙur'ani yake nufi, sannan a magance ya musu bayanin ma'anonin ayoyin Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Wanda wannan shine kulasar sunna ta Sayyidina Rasulullahi. Ba wani abu ne sunnar Manzon Allah ba, sharhi ne ga Alƙur'ani, tafsiri ne ga Alƙur'ani. Shine litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim.
Na'am. وقيل ووجدك لم يعرفك أحد بالنبوة.
An ce ko ma'anar wajadaka dallan fahade, wato Ubangiji ya same ka ba wanda ya san ka da annabta, ba a san kai cewa annabin Allah ba ne.
حتى أظهرك فهدى بك السعداء.
Har Ubangiji ya bayyanar da lamarinka, ya shahara cewa kai annabi ne na Allah kuma manzo ne daga gare shi zuwa ga bayinsa. Da haka Ubangiji ya shiryi waɗanda ya nufe su da arziki na duniya da lahira da albarkacinka.
نعم. ولا أعلم أحدا قال من المفسرين فيها ضالا عن الإيمان.
Shehuna Alƙadi da yake cewa duk iya bincike na da tsinkaye na ban taɓa ganin wani malamin tafsiri da ya kasassaɓar cewa wannan wajarka dallan wato ɓata ake nufi gabaran shirya ba. Ba wanda ya saki wannan a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani mutum. وكذلك في قصة موسى عليه السلام.
To za mu shiga cikin wata sabuwar kuma.
Tuna.
An gama da wannan. To haka na abin da ya zo a cikin labarin Sayyidina Musa daga abin da shi ma in ba a bi a sannu an sama masa kyakkyawar manufa ba, mafita ba, sai ya zama yana suka ko yana karo da wannan asali da muka tabbatar da shi na kariyar Allah ga annabawa a cikin ƙudurinsu, a cikin aikinsu, a cikin zantukansu.
Na'am.